Gayyaci Maulan Mushe ya wakilta mu a wani gari can cikin Kaduna. Nake ce musu masu sukan maulidi da su mana adalci, me zai hana su mana irin na sahabbai ne? Zo su same mu a nan. Sahabbai da annabi ya naɗa musu limamai a Madina lokacin da Madina ta cika ta batse, unguwa unguwa, dan tsofaffi da waɗanda suka rasa idanunsu ba su yi takuwa zuwa masallaci ba, sai yan matasan limamai makaranta Alkur'ani sallallahu alaihi wasallam. Da ya naɗa su, cikin limama akwai limamin da Imamu Tirmizi ya rawaito mana cikin Sunan cewa shi a ka'idarsa in ya kabbara sallah, ya fatiha, ya yi sura, ba zai ruku ba sai ya biyo qul wallahu ahad, sannan ya ruku a kowace raka. Ha, ba su waje annabi ya yi wannan ba. Sai suka ja birki suka tsaya, suka ce kai dakata, annabi bai naɗa mana kai, ba mu taɓa jiya irin wannan sallah ba, ina ka samu wannan? Sai ce eh, ni ma ban ce muku na taɓa gani yayi ba, amma ni haka nake sallata, in ta muku ku bi ni, in ba ta yi ba ku koma ku gaya masa sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ku kai ƙara na sai in zo in kare kaina. Ana ganewa? To su ba sa so su mata waye su kibinsa, domin me? Saboda wannan limami ya fi su karatu, ɗaya kenan. Na biyu, annabi ya naɗa shi sallallahu alaihi wasallam. Amma jama'a, da yake sahabbai ne ba ƴan wahabiya ba, ba su ce ka zama arne ba, ka zama kafiri. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alai amaluna laysa alai amruna fa huwa raddun. Ba su narko masa wannan hadisai suka kore shi daga musulunci ba. A sahabbai ne, ba wahabiya ba ne. Sai suka kai shi wajen manzon Allah. Da Allah, sun yi abin da ya kamata ko ba su yi ba jama'a? Ku ba amsa. Abin da ya kamata kenan ko? Ya sallah, ga limamin da ka yaɗa mana yana mana sallah daban da wanda kake mana, muke so ka kira shi ka tambaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi ce kai liman, dan me kake musu irin wannan sallah ba tare da kaga ya aka kake kara musu kulwa a sallah, me yasa? Kaga annabi ma da aka gaya masa alaihi salatu wassalam, da yake mai tsira da aminci annabi Muhammadu ne, bai ce musu ku je ya zama arne bari in naɗa muku sabon liman ba. A kiransa ya ce ai a tambaye shi ya kare kansa. Da Allah jama'a, kan mu wuce nan wurin. Wai lokacin da Allah ya ce mala'iku su Adam sujada, Iblis ya ƙi nan kan, wai Allah bai san dalilin da ya sa ƙi ba ne tambaye shi? Me yasa da wace ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka? Kana jin wai tambayan neman sani ne? Tambayan neman sani ne? A ba shi dama ya kare kansa. Da lokacin cewa ai da nazo sujada ne baya na kage, sai ce to Allah ya baka lafiya. Haka ne? Ko ina fama ne da ciwon baya, a ce to daga bayan ka warke ka zo kai naka. Ko kuma ya ce a'a ga dalili. Ana ji Allah ya fi kowa sanin dalili, amma ba shi daman ya kare kansa, bai yanke hukunci ba. Allah fa shi halicce shi, mu goyen wahabiyan nan ba su halicce mu ba. Ana gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wannan bawan Allah, malam ya kake musu sallah haka kana ƙara musu da kulwa? Yace ya rasulullahi, wallahi ina ƙara da kulwa saboda soyayya ta da kulwa ba zai bari ne ruku'u ban ƙara da ita ba. Dan Allah ya ga annabi son kulwa, wa alaihi unzilat, shi ba ka sako da kulwa, ina ka jin kulwa in ba bakinsa ba, a ga mar son kulwa. Ana jin wannan? Amma annabi bai ce masa haka ba, bai ce mar kai dakata ka ga yan son kulwa ba ni aka saukarwa ba, bai gaya mar haka ba. Sai ya ce hubbuka iyaha arkalakal janna, in ga ganka aljanna ma wallahi son kulwan nan shi ya kai ka aljanna. Ma'ana wannan ibada ta bid'a da bai taba ganin annabin Allah yayi ba, bai bata sauko alqur'ani ayi ba, in ya gan shi aljanna ita ta kai shi. Domin me? Ya yi ta yin farilloli ba a ce masa zai gan shi aljanna ba, ya yi ta yin sunnoni, sai yau da ya kirkiri bid'a son kulwa har ya ƙara ta a sallah, annabi ya ce to wannan ne ma kai zai kai ka aljanna. Ba ƙarshen bid'a ibada ba kenan, kirkira ko kirkira yi a sallah ta farilla ma ba ta nafila ba. Inda nafila ne ba sai ka sauke Qur'ani raka ɗaya wani abu ne, amma ta farilla jama'a ana jina da kyau. Masu inkarin mu da maulidi su wani adalci na sahabbai tasowa nan za su zo su sabai kai me yasa kuke maulidin nan? A'a, sahabbai sun kai karan lima wurin manzo Allah ne ko? Mu ma sai su kai karan mu wurin mai tsira da aminci annabi Muhammadu. Ya Rasulullahi, mun kawo karan yan dariƙa da waɗansu masu kiransu kansu masoyanka, sun ishe mu ba dare ba rana, su ne maulidin safe, maulidin rana, maulidin Agege na dare, maulidin Idi Araba na yini guda, maulidin Ga na Sharif ma ya gayyace mu wani sati, shi ma na kwana. Ga dai maulidudduka, maulidin manya, na yara, na maza, na mata, na gama gari, na zaga gari, na ƙasa baki ɗaya. Ya salatun da dai addini ne an zo gaban ka kankat ne. Dan Allah ka mana shari'a da su, ina suka samu wannan abu? Mu mun ce musu in son ka ne ba su kai sahabbai ba. Ba mu ce sun yawan taro ba. Dan Allah, yadda annabi ya kira wancan liman zai kira mu ko ba zai kira ba? Zai kira mu kare kanmu ko ba zai kira ba? In ya kira mu zai tambaye mu yadda tambaye wancan liman ko ba zai tambaye mu ba? Ku yan dariƙa da sauran rugunsumin masoya, dan me kuka ishi jama'a da maulidin dare da na rana da na yamma da na kwana da na ƙasa baki ɗaya, bayan ba ku ga sahabbai na yi ba? Yadda liman can ya bashi amsa, za mu bada ko ba za mu bada ba? Liman shi wancan limamin caye son kulhuwa ne yasa ba zai iya ruku bai biya ta ba. Ya mutu ya sallah, wallahi soyayyan ka ya cika mu, ba za mu iya aihuwan ka ya zagayo muna ji muna ganin kuma kan garin mu kwanta mu yi bacci ba. Ba za mu iya ba. Ba ma jira sai mun ga wani yayi. Ai shi ma da ya so kulhuwan bai jira annabi ya karanta ba ko kirkiro yayi. Da haka ba mu jira ba mu ma. Yadda limamin can shi ma kirkira muka kirkira, kuma muke kwana muna wuni. Ya Rasulullahi, annabi ya ce masa son kulhuwa zai kai shi aljanna ko bai faɗa ba? Mu kuma ga amsar da ya ba mu: almar'u ma'a man ahabba. Dan Allah jama'a, ƙara ta yi ko ba ta yi ba? Ai wannan ƙara gaba ta kai mu. Wallahi ba su da kuɗin abin hawa za mu biya. Za mu biya kuɗin tikiti wallahi daga nan har Madina su kai ƙaran mu wurin mai tsira da aminci, a kuma kira mu mu faɗi wannan hujja. Annabi na tabbata ai ya ma mana shari'a kenan. Almar'u ma'a ahabba na ina jin ba larabci na bane ko? Ingantaccen hadisi ne ko na Anas dan Malik, haka ne? Haka ne ko haka bane? Da haka hadisin annabi na jiran wannan jayayya tamu da su har ta mana hukunci. Da haka yanzu wannan ƙarar da suka kai mu ba yan aljanna bane, mu wuce nan. A'a, gidan annabi za a kai mu. Ka san aljanna ƙofar gidan annabi ne. Ana ji yan uwa? Aljanna ana ji? Shi annabi sallallahu alaihi wasallama abinda ake kira aljanna ya gidaya mana ita a ƙofar gidansa ko? Yace ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari alal haud. Daga minbari na zuwa ƙofar gidana dausayin aljanna ne. Minbari na na kafe ne, yana kafe ne kan dausayin alkausara. Yan uwa, ya sunan cikin gidan kenan? Daga ƙofar gidan ne aljanna zuwa minbari, banda ciki, daga ƙofa. Ya sunan ciki? Sunan ciki gidan annabi Muhammadu. In ka ce ya sunan ciki, oh, ciki ya wuce aljanna, gidan annabi Muhammadu. To mun ji ƙofar gidan aljanna, cikin fa? A ce oh, cikin ya wuce aljanna, gidan annabi Muhammadu. Jama'a, baka ga girman cikin nan ya sa mutum biyu rak suka bi ciki ba? Ka ga gawan wani a ciki? Ba Abubakar da Umaru, ka ga wani ya shiga? Kai ka ga girman gidan da ya ce biyu rak suka raka shi? Ai ka ga girman gidan ya isa. Annabi Muhammadu. Jama'a, shi yasa maulan mu Shekul Islam Shehu Ibrahim Kaula, Allah ya ƙara masa yarda. ‘Yan uwa, lokacin da Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani ya rubuta littafi da ya kira shi Kitabus Sunna, a ciki yake cewa duk wanda ya ziyarci kabarin Annabi Muhammadu da niyan kabarin ba da niyan masallaci ba, ya aikata haramun. Da haka ba zai ma sallan kasaru ba, in yayi kasaru ma sallah ba ta yi ba, dan tafiyar ta sabon Allah ne. Ibn Taymiyyah, ina ka samu wannan? A malamai sun marca tun a lokacin, ka san masoyan annabi ko ina akwai su. Ina ka samo? Yace hadisin manzon Allah wanda dukkan ku kun yarda da ingancinsa, yana gaya wa malaman shine cewa la tushaddu rihalu illa ila salas masajid, al-masjid al-haram wa masjidi hadha wal masjid al-aqsa. Ba inda ake ɗaura kaya da nuwan ziyara sai masallaci a uku rak. Daga masallacin haramin Makka, ma'ana annabi ya ɗaura ziyara, ba zuwa ko ina da sunan ziyara sai masallaci uku. Masallacin haramin Makka, yace da wannan masallaci nawa da masallacin Qudus. Da haka shi yasa Ibn Taymiyyah ce da wannan ya faɗa. Jama'a, malamai da suka masa raddi, Shehu Ibrahim Kaula bai rubuta raddi ba. Ka san me yayi? Kun san me yayi? Tashi yayi takanas, ba ta Kano ba, ta Senegal. Bai sauka ba.
Ga malaman Kano suna gani na. Ana ji? Da ya sauka, bai sauka ba sai ta ayin hanci takanas ta Kano ake cewa. To wannan karan ba ta Kano bane, ta Senegal. Bai sauka ba sai ƙofar manzon Allah. Da ya je ƙwanƙwasa ƙofan, kwan kwan kwan, aka ce, "Wa ke sallama? Man bil bab?" Sai ya ce, "Huwal hibbu, masoyin nan ne."